Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. To, har yanzu muna ci gaba da kawo muku hirar da muka yi da tsohon mataimakin gwamnan jihar Kebbi, wato Colonel Yombe Ritaya. A wancan shiri na biyu mun ji inda ya tsallake rijiya da baya, inda ya faɗa hannun 'yan Biafra, amma kuma Allah ya kuɓutar da shi bayan har an je an sanar ma shugabannin shi cewa an kashe shi. To, daga baya dai kuma Allah ya kuɓutar da shi ya koma. To, yau kuma za mu ci gaba da sauraro mu ji menene ya biyo baya bayan ainihin dawowarsa daga hannun inda Allah ya kuɓutar da shi daga hannun 'yan Biafra.
Muna jiran a fara tafiya kama Umuahia. Sai an tashi an jerin gwano za a fara tafiya. A nan inda aka jerin gwanon nan, nan ne aka kashe CO ɗin.
To fa, tun ba a je ko ina ba.
Eh, ba je start line.
An tada commanding officer.
Eh, ana ya za a yi, ya za a yi. Ni ko ina kwance a Okigwe. Don an fara around 6 Eh, sai aka aiko Inenge, wani course mate ɗina ne.
Na safe.
Ana neman ka can, je go and take over Fourth Battalion. Na ce, "Ah, Fourth Battalion." Shi ke da sai na zo. Major Batsa a lokacin ya yi briefing ɗina, take over the command of Fourth Battalion, capture Ovim. This is the operation
Lokacin wani rank kake?
Lieutenant. Sai aka bani operation orders, aka ba mu kwana 4 mu kama Ovim.
4 days.
Yes. To, da yake dama na zauna Fourth Battalion. Duk yaran wanda suke da rai up to that time duk sun sani. Sai na zo, na studying yadda aka shirya za su je su kama garin, sai na ɗan canji kaɗan. Sai muka fara tafiya. Muka je halfway, hadari ya forcing namu down. Hadari da dare. So sai muka tsaya muka kwana, da sassafe muka tashi. Sai around noon sai muka hango wasu tsaunuka. Ashe tsaunukan nan suna overlooking Ovim. Lokacin the maps are not updated. It is antiquated kind of maps. So we decided that we'll go and climb those hills first from the back. Muka je, da muka hau abin nan ɗin, sai muka ga the Biafran soldiers are skeletal don mun kore su, right? Suna they on the run. Kafin 6 o'clock na yamma mun kama Ovim.
Ku da aka ba ku kwana 4.
Eh, the second day mun kama Ovim. Na aika da signal cewa mun kama Ovim. Major Batsa ce, kai, ba Ovim ne, it's impossible. Mun kama Ovim ba. Sai na kira Dogo, shi yaron nan nawa ɗin nan. Muka cire signboard ɗin Ovim railway station. Sai na ba shi, na ce ka kai Okigwe. Suka bi hanyar nan da dare. Suka kai Okigwe, sun samu officers a officers mess. Ce gashi CO ya ce in kawo.
Sun san kuwa in ba haka ɗin ba ne bayan za a tugo.
Yeah, sosai. Sai shi kenan, sai shi Dogo ya kwana a nan Okigwe. Da sassafe muna kan shi ne sai muka hango dust, jerin gwanon motoci, Babangida, su YY Kure, su Gora, Haladu. Those were our senior officers. Su Batsa da sai ga su suka zo suka same ni inda na yi temporary headquarters a Ovim. To, ana so a yi gardama ina ne nan. Sai na ce, ranka ya daɗe, duk ƙasar Zuru ba garin da ya fara da O.
Allahu Akbar.
Amma nan ka gani Ovim ne nan.
Ka gaya musu magana. Na za su kwashe da dariya.
Eh, sosai. Allah sarki, sai Haladu. Haladu had been my friend right from military school, but he was my senior. Sai ce, yeah, Ya yi min kirari.
Yana da rai?
A ya rasu.
Allah ji ƙanshi.
Shi kenan, nan dai aka yi aka sai aka fara aka kira Bako, late Bako. Battalion shi za su je su kama Ahaba. In sun kama Ahaba, sai battalion ɗin shi Haladu su je su kama Uzuakoli. Daga nan sai zuwa sai tafiya har a kama Umuahia. To nan fa Allah da ikon shi yasa shi Bako ya zo je kama wurin shi nan da nan, Haladu ya je aka koro su.
To, Haladu bai iya kama wurin shi ba.
Wato sojojinsa a lokacin da ka san they were overwhelmed ne. It was not as if an kasa a wani wuri. To amma a nan ne aka yi halting tafiya. Vatsa sai ya zo lokacin Babangida an harbe shi. Ya je asibiti.
A ina aka harbe shi?
A ƙafa ne.
Ok, ashe duk maganan harbin nan da gaske ne.
Eh, a Lohum aka harbe shi. Wani gari ne da an wuce Ahaba sai Lohum sai Uzuakoli. To ya wuce, sai aka kira mayaƙi ya zo ya take over 4 Battalion a hannuna. Ni in koma 44 Battalion. A nan sai Allah da ikon shi kuma 44 suna Okigwe da 44 da 21 Battalion. Shi ne aka je muka ɗauko 44 da 21 Battalion. General Kure lokacin was a major. Shi ne commander ɗin 21 Battalion. Babangida was commander ɗin 44 Battalion. Sai na je na koma 44 Battalion inda nake dama adjutant. Vatsa sai zo ya zama axis commander. Sai muka fara tafiya kuma. Tafiyan kama Umuahia.
Umuahia.
To inda aka samu ƙalubale, mun zo a Fugri Junction. Daga Uzuakoli za mu haɗu da hanyar da ya fito daga Umuahia zuwa Okigwe.
Inda kuka fito.
To nan ne ake kira Afogri Road Junction. Mun iso kuma da yamma. Can sai ga hadari. Sai aka ce mai halting. To kafin nan, kafin a ce mai halting abin mu mun riga mun ci gaba, mun je mun ga Umuahia ba kowa. Mun tsaya inda wani mai mota Chidiebere yake da garage, da shiga Umuahia za a ga wurin. Ba sai mahaukaci ɗaya ne muka gani, sai kuma karnuka wanda ba su canye ba. Su ne kawai cikin gidan garin Umuahia. Muka dawo. Sai na gaya ma Vatsa, na ce, "Sa mu shiga garin nan ba kowa." Sai ce in shiru. Me na sani ba haka za a shiga garin, na ce ba kowa.
Tunda kun je kun yi scouting kun gani.
Yes, sosai. Ah, no, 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 sai ana haka sai yamma ya cin mana kuma ga hadari. Nan muka sai na gaya ma yara na ce, "To, mai da hankali, nobody should sleep. Ba wanda ya kamata ya bacci, a zauna idanunmu buɗe." To kuma Allah da ikon sai sa suka biyo hadari, ka san kukan noise ɗin hadari da iska da haki da sauransu. Suna tafiya har suka zo kusa da mu, kamar daga nan zuwa wancan gidan.
Su 'yan Biafra.
Eh, in an walƙiya sai ya gansu tsaye. Muka muna muka Eh, sai information ɗin got round.
Dama ka ce kar su yi bacci.
Har muka tsallakar da information zuwa 21 Battalion. Can da suka zo kusa, sai kawai muka buɗe wuta. Muka yi ta firing sai da gari ya waye. To sai wurin ya zama muke harbi kawai. Sai muka ji stop firing, sai kowa ya kwanta ya shiru.
Ya zama
Sai da gari ya waye, ido na ganin ido, so we started seeing, counting casualties namu. Su wane ne aka jima? Allah ya sa ba wanda ko ƙugiya ya yi. Ga su kuna zube. Sai aka shiga fatiguing tare su bindigogi da sauransu.
To kaga ba za bai koma cewa, "Kai, yaran nan, ka gaya min, ka ba ni shawara mai kyau."
To ai daga nan fa shikenan, gari na wayewa sai da ya zo sai with high morale sai ce, "Me kuke jira? Ma sha tea a can."
Yawwa.
Eh mana. Shikenan, sai muka kama hanya, aka shiga garin Umuahia. Mu Fourth Battalion muka kama daga Queen Elizabeth Hospital, aka yi zobe nan aka kama Umuahia. Bayan an ɗan kwanaki sai ga CO ɗinmu ya dawo, Babangida.
Ya warke daga
Morale ɗin yaranmu ya tashi. Kai, Babangida.
Wato kun ji daɗin aiki da IBB a lokacin.
Ƙwarai da gaske, especially me. It was an opportunity. Makaranta ne. Na ɗauke shi kaman uba. Kuma ka san in kana da a very tough father, what you are afraid is kar kai laifi saboda hukunci. And he is very lively. Duk abin da mutum zai so zai mishi. Amma don kar ka kauce. In kai kauce, Babangida ba za ka ji daɗin shi Gaskiya.
Ba sani ba sabo.
Kuma bai wasa da welfare ɗin soja. In the whole of one sector, ba wanda ya kai Babangida tanadin abinci na sojoji, harsashi, kayan yaƙi. Muna da store a Otukpo, garin Idoma. Muke da inda aka ajiye harsashi wanda idan muna so kawai sai a aika a kawo.
Dole.
Kuma motoci zuwa Lagos yake yi. Yaje, da yake yana da farin jini sosai, duk abin da ya tambaya yana samu. Muna zaune kawai sai a kawo mana logistics. Abin da muke da wasu unit ɗin sai dai ya ba.
Wato shi yasa kenan ake ganin lokacin da ya zama shugaban ƙasa, sojojin Najeriya welfare ɗinsu ya ƙaru. Saboda a lokacin na wanda bai taɓa tunanin zai mallaki mota ba, ya mallaki mota, so wancan abubuwan nashi ne ya samu damar da zai iya.
Ƙwarai da gaske, sosai. Sosai sosai. Shi Babangida ba zai ci abinci ba sai kowa ya ci abinci ya ƙoshi. Sosai.
A ranka daɗe, saboda yanayin lokaci, za mu iya a wa'insu irin ilimomi ne ka koya na aikin soja wanda har yanzu yana taimaka maka bayan ka sauka?
Bayan yaƙi ya ƙare, sai aka fara retraining ɗinmu. The first you have to do lieutenant to captain promotion exam. To mu sai aka kai mu Port Harcourt mu yi wannan exam ɗin. It's a professional exam based on abin da muka sani tun daga NDA har zuwa a wannan lokacin. Sai muka yi exam ɗin nan, aka faɗi result. To a nan ne Janar T.Y. Ɗanjuma ya zo yana muna gargaɗi, ya ce, "Ku koma, ku yi ƙoƙari ku koma makaranta. Don zamanin ku kuka zo kuka kai muƙamin mu, in ba ku da ilimi na zamani ba za ku ji daɗi ba."
Tun a lokacin fa kenan.
Yes, sosai. Sai ce amma ba wanda zai je university ko wani jam'iya sai ya ƙare wannan exam ɗin. Ya yi Young Officers Course, in ya so da Staff College. In ka ƙare Staff College, ka yi pass Staff College, to shi kenan. To daga nan na ci wannan jarabawan, na je Staff College muka ci, sai na tuna abin da ya faɗa. Na ce, "To ni ina so in je in zama doctor, medical doctor." Aka yi abin da dai aka yi abin, sai aka tura ni based on my first Staff College result. Aka yi ni ABU.
Na ABU Zaria.
Eh, in karanci doctor. Mun fara second week, ina zaune muna fira da wani abokina Gimba. Sai na ga 'yan jirage suna yawo a sama. "Gimba, lahiya? Ka ga 'yan jiragen nan, daga ina ne ko suke?" Sai ce, "A muna gani wannan ba, ina jin kukansu tun da muka zo, kukansu yana nan kusa."
Shikenan, sai na tambaya, na ce, "Ina ne wa'annan suke?" Sai aka ce, "Ai ga makarantar flight aviation a can." Kawai sai na trekking na je wurin abina. Na je na samu Bamidele
Kai da ka je medical kawai ga ka ƙare a wajen jirgin sama.
Eh, sai kenan sai na samu Bamidele, shine principal ɗin Civil Aviation Training Center a lokacin. Na ce ni ina son koya tuƙa jirgi, kuma na je a uniform. Sai dube ni ya fashe dariya, ya ce, "Haba captain. Kai kana captain soja, me za ka tuƙa jirgi na me?" Na ce, "Ah, an ce mu koma makaranta, ni ko nan makaranta ne."
Ikon Allah.
Ashe abokin T.Y. Ɗanjuma ne.
To.
Sai ma T.Y. Ɗanjuma waya. Ga wani yaron ka nan yana so ya zama abin nan. Suna magana a waya, da ya ajiye waya sai ce, "To, za a baka aptitude test. If you pass the aptitude test, we'll slot you in a course." To kaga nan ne na abandoning medicine.
Wancan eh, kawai ka dawo.
Na zo na shiga tuƙa jirgi. In 18 months, shi T.Y. Danjuma said one thing I will never forget. He said, "If you fail your course, daga nan ka kama hanya ka je Zuru da ƙafa."
Allahu akbar. Allah sarki.
Ya ce, ai a littafi na ba failure.
Yawwa. Yes, I love that.
Da muka ƙare, aka bani license ɗina, commercial pilot license. Sai Lagos kawai abina.
Eh?
Eh, ina zuwa ban bi protocol ba, kawai sai na, to sun san ni dama ta ƙanari. Na je kawai sai na je na same shi. Muka sara, na ce, "Sir, ba Zuru da ba daga Zuru nake ba. Daga Zaria nake." Sai na miƙa mai. Na ce ai an gaya dama Bamidele abokin shi ne.
Yes. Duk yana ba shi information.
Yes. Kaga ta nan ne sai na samu commercial pilot license. Na ƙare na dawo, sai aikin soja muka ci gaba. Sai kuma training advanced infantry aka zaɓe ni, wannan zuwa ne a sauka da lema, parachute a US, sannan kuma sarrafa yaƙi a battalion level, advanced infantry. Na je na yi wannan, na dawo, sai kuma na apply in je professional advanced flying course. Aka yi approving, na je na yi shekara 3 a Airline Training Institute, is a campus of Stanford University a San Francisco. Na yi shekara wurin, na yi first degree in nav aids and navigational aids and runway lights. Na yi, na ƙare, na zo sai na koma na je na ATPL, the highest abin na aviation kenan. Na ƙare, to da na dawo sai aka na je aka kai ni civil abin Nigerian Training Center, Infantry Training Center a Jaji. Na zama chief instructor special warfare. Muna haka sai sunana kuma ya fito in je in koyi helicopter. Ban yi ko wata 6 a wurin.
Au, shi ma.
Eh, sai na je Fort Rucker, Alabama. Na yi one year 6 months. Ni dawo, ina dawo aka yi promoting na full colonel. Aka tura ni 2 Air Mobile Brigade, Port Harcourt. An shirya brigade ɗin nan saboda a fara Army Aviation a lokacin. To sai dai na fara advanced C brigade commander, that is one of the highest command I had. Daga nan sai aka canza, aka yi cancelling Nigerian Army Aviation Unit. Kenan sai muka zama fish without water.
Ai shi ne. Ba a replace ɗin wannan department ɗin da wani ba? Kawai kai sun ɗin shi.
Eh, kawai sai na ce to ni ga da license. I have very serious abin ga, to in na koma me zan yi kuma? Sai aka yi posting na zuwa Abin nan aka posting ɗina zuwa Bonny Camp. Recruitment, Directorate of Recruitment.
A nan Port Harcourt kenan.
A'a, Bonny Camp. Lagos.
Lagos.
Daga nan ne kawai kai sai na samu Haladu. Haladu was Adjutant General. Haladu wanda na gaya ma a cikin labarin yaƙin Ovim. Aka tarwatsa da unit ɗin shi. Na je na same shi na ce, "Ni fa ina son bar soja." Sai
Allah sarki.
Kai kana Badakkare, kai da aka ce kun shiga soja, Badakkare ya shiga kenan. Muna cikin wannan firar sai na zaro mishi takarda na miƙa mai, na shiga da wasiƙa na.
Na barin aiki haka ma rubuta.
Yes. Na ce, "Are you serious?" Na ce, "I'm very serious." Na gaya mai dalili.